Kai ne ka sace mun kuɗi na.
A'a Hajiya, ba ni na saci kuɗinki ba. Na san dai ina ƙoƙarin satar zuciyarki. Satar kuɗi ba halina ba ne.
Har da dawo min da wani miliyan 6. Wani sun hau kai.
Na dawo da ita ne saboda in nuna miki cewa ni ba ta dukiyarki nake ba, ta zuciyarki nake. Zan kuma iya komai akan samun zuciyarki. Ki daure ki fahimce ni.
Dukkan hujjoji sun bayyana akan kai ka sace mun kuɗi na.
Na faɗa, na ƙara faɗa, ni ba ɓarawon kuɗi ba ne, ni ɓarawon zuciyarki ne, kuma ko kin ƙi, ko kin so, sai na sace ta.
Tun da mukulli yake hannun Usman, wasu kuɗi ba su taɓa ɓata ba. Menene dalilin da ya sa ka karɓi mukulli a gurin Usman?
Dalilin karɓar makullin da na yi shine saboda na ga yana zaluntar ki. Ni kuma ba zai taɓa yiwuwa ba ina kallo na ga ana cutar ki in ƙyale, saboda ke ce bugun zuciyata.
Ka yi haka ne don ka sace wannan kuɗi.
Ba na yi haka ba ne saboda na saci zuciyarki. Na yi haka ne saboda na kula da dukiyarki. Kulawa da dukiyar wanda kake so abu ne mai kyau. Ba zai taɓa yiwuwa ina ji, ina gani da raina da lafiyata na ga ana satar dukiyarki in ƙyale ba, ba zai yiwu ba.
Da Allah malam, yi min shiru.
Ko na yi shiru, dole sai na ci gaba da magana. Muddin zan buɗe idona in kalle ki, sai na nuna miki cewa ina son ki.
Dakata. Ai ka faɗa.
Tabbas na faɗi ina son ki, kuma zan iya maimaitawa a gaban kowa.
To tun kafin ka fara fuskantar wulaƙancin hukuma.
Dakata Hajiya, ba na tsoron kowace hukuma a kanki. Zan iya jure ma kowane ƙalubale, kowace kalar masifa, kowane kalar jidali a kanki. Ni dai burina ki fahimci ina tsananin ƙaunarki.
Don haka ka ja bakinka kai shiru.
Wallahi ba zan yi shiru ba. Sai na faɗi ina son ki. Ko da za ki watsa min ruwan dalma a idanuna.